Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Riba Ƙafa, kashi na 38. Kashe wayar yayi, ya buɗe mota, sai dai ya kasa tuƙawa. Kallon hoton da ke wayar sai yana gaba, sai ga hoton mutane guda uku, maza biyu, mace ɗaya. Ɗayan babba ne, kana kallon sa zaka gane baba ƙarami ne, saboda kamanninsa na nan. Macen da namijin kuma kusan kansu ɗaya. Hannunsa ya saka kan macen ya ce, "Mommy na." Sannan ya kalli hoton namijin ya ce, "Kawu, da alama Umma ta san ka farin sani, sai dai tsoro nake." Mota ya tada ya wuce makarantar su Kulsum, ya kwantar da kansa akan kujera. Ganin saura kusan awa 1 su tashi. Sai dai yana ji ganin ta ne kawai zai bashi nutsuwa. Ganin sun fara fitowa ya saka ya buɗe ido a hankali, ya hango ta ta nufo shi, fuskar ta ɗauke da murmushi. Kallon ta yake, sai wasu abubuwa na yawo a cikin ransa. Har ta shigo idonsa na kanta, ya kasa ɗauke ido daga kanta. Har ta shigo mota yana kallon ta, ganin yadda ya zuba mata ido ne ya saka ta mai da kanta ƙasa. Ta ce, "Allah, ni dai ba abin da ne." Hannu ya saka ya riƙo hannunta, zuciyarsa na saƙa masa abubuwa da yawa. Sai dai duk abin da zuciyarsa ke tsara mai tsoro yake. Kan kuncin sai ya ɗora hannunta, ya kwantar da kanta ya ce, "Yau a shagwaba ni please. An dai san na daɗe ina jira." Gaba ɗaya kunya ce ta ratsa ta, hannunta ta janye da sauri tana sadda kanta ƙasa. Cikin maganar raɗa ta ce, "Yaya, a gaban makaranta fa muke, gashi mutane sai wucewa suke sallan su gan mu." Ka faɗa ya ɗage ya ce, "In sun gan mu sai me, ke fa matata ce." Wasa ta fara da hannayenta don ita rashin kunya yanzu da hana ta magana yake. Ajiyar zuciya yi sannan ya ce, "A gidana ai ba za a ce mutane ba." Yana faɗa ya ja mota. Maimakon sai gida sai shagon ya wuce, an rubuta bis a baya. Kallonsa ta yi, za ta yi magana ta ga ya buɗe ƙofa ya fita. Ƙofar da take zaune ta ga an buɗe. Ya ɗaga mata gida yana nuna mata da kansa akan muje. Fitowa ta yi suka shiga. Matar tana ganin su ta saki fuska sosai ta ce, "Yazid, kai ne?" Kai ya ɗaga ya ce, "Anti, a ba matata a baya mai kyau ta saka. Daga makaranta ta fito. Kuma ba na son ta koma gida ta shirya sannan mu fito." Mamaki ne ya kama ta, ta kalli Kulsum da sauri, fuskar ta cike da mamaki. Ta san yayi aure don har zuwa ta yi, amma bata san wannan ce matan ba. Agunta Sarayya ce, "To wannan fa? Wace ce da baya jin kiranta da matarsa?" Sanin halin yanzu da ya saka bata nuna ba, tana murmushi ta ce, "Shikenan, mu je ciki." Bin bayan da ta yi suka shiga wani ɗakin canja kaya, ita kuma sai ta fito. Ba ta yi minti 5 ba sai ga ta ta dawo da kaya da yawa. Ta ajiye su akan kujera sannan ta kalli Kulsum ta ce, "Ya sunanki?" Cike da kunya ta ce, "Kulsum." Murmushi dai ta ce, "Ki kira ni da anti, ni yayin dakta ne, abokin Yazid." Ido ta zaro cike da girmamawa ta ce, "Ina wuni, anti?" Murmushi dai ta kamo hannunta ta ce, "Nice to meet you, da alama Yazid na ji da ke." Kallon ta cike da kunya. A bayan ta fara ɗagawa tana karawa a jikinta, wata haɗaɗɗiya ce ta tsaya a hannunta. Wacce daga ƙasan ta buɗe an yi mata kwalliya ta baya. Ita kanta Kulsum tunda ta ganta ta ga ta burge ta. Orange ne an mai kwalliya da black. Murmushi suka yi ma juna, anti ta ce, "Wannan ko?" Kai ta ɗaga tana kallon yadda a baya ta sake ɗaukan hankalinta. Miƙa mata ta ce, "Saka, bari na zo." Amsa ta sai da ta ga ta fita sannan ta zare uniform ɗinta, ta bar wandon. Sai ta zare riga a sama. Kallon abaya ta yi irin standing mirror ɗin nan, ta ɗan juya tana kallon kanta, don ko ta yi kyau sosai. Anti ce ta shigo ta kalle ta cike da jin daɗin yadda ta yi kyau ta ce, "Wannan shine perfect." Mayafin ta amsa ta zare ɗan kwalin kanta, nan da nan ta ga yadda gashin ta yake da tsayi da kyau, ta ce, "Masha Allah." Da kanta ta bata mai da powder da turaruka ta sa, sannan ta mata rolling ɗin mayafin. Dan fa Kulsum ta fito Hajiya Kulsum, don ko ta yi kyau sosai da sosai. Fitowa suka yi tare, Yazid na tsaye a jikin mota yana waya da Kabir akan magana abin da ya saka shi. Wai kowa ya jin alamun mutane na tahowa, a hankali idanuwansa suka sauka akan Kulsum. Wani abu ne ya dinga ratsa shi tun daga kafafunsa har saman kansa. Yana jin wani irin shauƙi da ƙaunarta na ƙara ratsa ko'ina na jikinsa. Ya sani Kulsum ita ce rabin rayuwarsa, baya ji zai iya rayuwa babu ita. Yanzu mahaifinsa na da hannu akan rayuwar ta fa. Abin da ya ji zuciyarsa ta tambaye sa kenan. Murmushi ya sakan mata. Yanayin yadda yake kallon da ne ya saka ta mai da kanta ƙasa, ita ma tana murmushi. Hakika yanzu Yazid shine farin cikinta, tana ji kamar shine jigo na rayuwarta, shi ya saka take son shi take kuma kishinsa. Kanta ta sauke ƙasa, san bata kula sun iso ba sai da ta ji anti ta ce, "Yazid, nawa za a biya ni?" Idan masa na kan Kulsum ya ce, "Faɗi price ɗinki." Dariya ta saka ta ce, "Ta abaya koko ta gyara matarka?" Ido ya limshe ya sake buɗewa ya ce, "Same account?" Kai ta ɗaga tana ci gaba da cewa, "Eh." Ko na ba da na dollars?
Har lokacin idanuwansa na kan Kulsum, a haka yake magana ya ce, "Wanne kike so?" Jin haka yasa ta ce, "A bani naira ɗin, na san zan yi aikin dollars ɗin nan gaba kaɗan." Wai sai ya ɗauko yana turawa yana sake kallon Kulsum. Ji yake kamar ya kama bakin ta ya sha. Da lip gloss ɗin da ta saka sake tsokane mai ido yake. Jin alamun alert ya saka ta duba wayarta. Ido ta zaro ta ce, "Yazid, irin wannan kuɗi haka? Ni fa wallahi wasa nake." Hannu ya saka ya riƙo Kulsum ya saka ta a mota, sannan ya shiga kawai ya ja suka tafi. Bai koyi tafiya minti 5 ba, ya gangara kan wani layi. Ganin ba mutane sosai saboda unguwar masu kuɗi ce. Kashe mota yana mai da ajiyar zuciya kafin ya kalle ta. Ita ma kallon sa ta ce, "Ban yi kyau ba?" A hankali ya matso ya tare gabanta, ya sa hannu akan kuncinta yana shafawa, yana cewa, "Kullum sai na dinga jin ki kamar yanzu na san ki. Faɗa min, me kika min?" Cikin tsokana ta ce, "Ka dai san baba malami ne, ni ma kuma ba laifi kaga kuwa amsa ta fito." Haɓar ta ya riƙe ya ce, "Za ki ƙyale na haka? Dan aka ci gaba zuciya ta bugawa za ta yi." Fuskar ta je rufewa, ta ji saukar bakinsa akan leɓanta. Wani irin yanayi ta ji wanda bata san sanda ta buɗe bakinta ba. Shi ko dama leɓanta kawai yake son sumbata. Sai dai ganin ta buɗe baki ya saka ya sake rankwafowa. Gani yadda yake kissing ɗinta ya saka tunanin inda suke ya dawo mata. Da sauri ta ɗan zare bakinta. Kallon juna suka yi, kawai suka sa dariya. Da sauri ta rufe fuskarta. Kunnen ta ya zo ya ce, "Za ki biya ni anjima. Don ban san haka yake buƙata ba." Kunya ce ta rufe ta da ce, "Kai ne fa ka fara." Komawa ya zauna ya ce, "Ko kuma aka sani ba? Sannan waye ya?" Hannu ta saka da sauri ta rufe mai baki cikin shagwaɓa ta ce, "Ni fa kai ne, ka kar kai magana." Bai amsa ba ya ja mota suka wuce. Restaurant ɗin Khalidu da ke nan Tahir Palace ya yi parking, suka hau lift suka isa. Da alama ya sanar da zuwan shi da wani special guri aka nuna musu. Kallon su ta yi bayan ta zauna ta ce, "Akwai abinci a gida fa." Hannu ya saka ya riƙe ta ya ce, "I need time ni da ke." Za ta yi magana waiter ɗin ya iso da tablet a hannunsa ya ce, "Sir, za ku yi oda?" Kai ya ɗaga nan ya fara duba menu yana ba da oda. Kallon ta ya ce, "Sumsum, akwai abin da yake so?" Kai ta girgiza ta ce, "Wannan ma ya isa." Nan ya juya. Bai daɗe bai fara kawo starter. Wata budurwa da ke gefe can ta zo da saurayinta, ta ƙura wa Yazid ido. Can ta ɗau waya ta kira video call. Sirai da ke kwance a kan gado ta ɗaga ta ce, "Sumi, me hakan? Kin san bana son video call ba gaira ba dalili." Dariya ta sa ta ce, "Abu zan nuna miki, wancan ba mijinki ba ne?" Tsaki ta ce, "Ban san iskanci malama." Sumi ta sa dariya ta ce, "Bari ki gani, gashi can ya zo da wata babe. Har taɓa ta yake yi. Kika ce mijinki ko kallon mata sosai baya yi." Zulaiha za ta yi magana idanuwan da suka sauka akan Yazid yana miƙa wa Kulsum juice a cup. Zabura ta zauna bakinta na rawa ta ce, "Kina ina?" Sumi ta ce, "Ina nan Khalidu, ni da." Ai kafin ta yi magana ta kashe wayar, a fusace ta zura doguwar rigar atamfa. Idanuwanta sun gama rufewa. Babu yadda za a dinga cutar ta ta dinga shiru, wannan rashin adalci ne, kuma wallahi ba za ta ɗauka ba. Motar da ta shiga gaba ɗaya idanuwanta sun rufe da kishi. Bata tsaya ba sai da daga ta yi parking cikin hotel ɗin, ta fito ta hau restaurant ɗin. Zuciyarta banda zafi ba abin da take yi. An kawo musu abinci, Yazid ya zuba, ita ma ta zuba. Kallon sa ta ce, "Wai ka duba Umma? Ya jikin nata?" Murmushi ya ce, "Ta warware, mai bi har da gajiya ya sa ta bacci sosai." Murmushi dai ta ce, "Umma kenan. Wato ni ta an ƙwace min ita ba ta nema na." Alama ya mata da ta matso ta ji. Matsuwa ta ya ce, "Ki lallaba ni na san miki 10%." Baki ta turo ta ce, "Allah ni dai wayo ake mun, ni fa da 80% ce." Kafaɗa sai ɗaga ya ce, "Tun da nake hukuma 5%." Za ta yi magana da ji an ja kujera kusa da Yazid an zauna. Kallon ta suka yi a tare, Surayya ce ta kalle su ta saki murmushin takaici ta ce, "Surprise." Cik suka tsaya suna kallon ta, don gaba ɗaya sun samu shock. Kallon sa Kulsum ta yi, shi ko nan da nan ya tamke fuska. Ya ɗan buga cup ɗin da ke hannunsa wanda ya sipping mango juice. Ami ce ta kalli Sanet ta ce, "Ina faɗa ma yaron nan ya san wani abin kana ɗauka abin wasa." Kallon ta ya ce, "Me zai sani? Yazid fa bai taɓa ganin ta ba. Sannan kaf gidan nan banda ni da ke wane ne ya san ta? Ni kaina ba sanin ta ne ba. Gani na da ita bai fi so biyu zuwa uku ba." A jiya zuciya ta ce, "Sanet, zan iya haukacewa akan tsoron abin da yake faruwa. Allah ka san abin yi." Shiru yayi, don gaba ɗaya bai san abin yin ba. An bai ganin haka ya saka ta ce, "Kana ganin zaka iya siyasa in ba dukiyar Baba Ƙarami? Ka dai san in har san abin da muka yi daga ni har kai." A ɗan cikin ɓacin rai ya ce, "Amina, duk abin da ya faru laifin ki ne. Da kin." Hannu ta saka ta riƙe shi ta ce, "Laifinmu ne, kar ka faɗa min haka, ka sani." Ummi da ke tsaye a jikin ƙofa tana son sanin me suke tattaunawa.
Sai dai ta kasa ganewa. Ta dai san tabbas akwai abin da suka yi wa Baba Ƙarami. Tabbas da abin da suka yi za ta yi amfani gun samun abin da take so a gidan nan. Ta gaji da cin kashin da ake mata. Da ta ɗauka Yazid zai dawo gunta, gashi nan an sake komawa gidan jiya. Tabbas abin da suka yi babba ne, don haka ita za ta yi amfani da abin. Yazid nan da nan ya canja fuska, sai dai bai yi magana ba. Kulsum ma bata ce komai ba, sai spoon ɗin hannunta da ta ajiye. Sai ta ɗau fork ɗin Yazid, kawai ta saka a cikin plate ɗin shi ta ce, "Sorry ya Ruhi, gaba ɗaya na manta yanzu ka ce na fito, ina can ina shiriri ta." Wani kallo ya mata. Kulsum kuwa kallon shi ta yi. Kenan tare shirya fitowar shi ne da zai ke ce mata yana son su kasance su kaɗai. Sarai ku ta sa hannu ta sabulo cikin nashi ta ce, "Sumsum, kin yi kyau, a bayan ma ba laifi ta amshe ki." Wani abu Kulsum ta haɗiya ta ɗau ruwa ta sha. Miƙewa take sanyi amma babu kuɗi a hannunta, bari ta hau mota ta koma gida. Takaici gaba ɗaya ya ishe ta. Yazid ne ya zare hannunsa daga riƙon da Sarayya ta mai. Kulsum idan tana kan hannun nasu, ta miƙe ta ce, "Bari na je toilet." Ta yi magana tana yin gaba da sauri. Tana fita Yazid ya kalli Sarayya, fuskan nan tashi gaba ɗaya ta rikide, ya ce, "Me kike a nan?" Bakin tana rawa ta ce, "In adalci ne tare ya kamata ka kawo mu. Ko kuma jiya da yake kwana na ka kawo ni, yau da ka fita ka kawo ta." Murmushin takaici ya ce, "Me yake a nan?" Kallonsa ta yi, don yanayinsa kaɗai ya sa ta tsorata. Bata san abin da ta aikata ba, sai da ta ga yadda yake kallonta. A hankali ta ce, "Ya Ruhi, kuma dai menene bai kamata ka kunyata ni cikin mutane ba, in mun je gida sai ka mun magana." Murmushi ya mata ya ce, "Kina tunanin ni zai dame ni ne?" Wani abu ta haɗiya ta ce, "Ko bai dame ka ba, a matsayina na matarka ai dai ina da wannan darajar." Zai magana Kulsum ta dawo wayarta ta ɗauka ta ce, "Ya Yazid, bari na jira ku a waje na ƙoshi." "Sit," ya faɗa cikin kakkausan murya. Kallon sa ta yi gaba ɗaya idonta ya canja. Zama ta yi, sai dai a takura take jin ta. Sarayya kaɗai ce ke ci gaba da cin abincin. Duk wata tsorace take bai hana ta dakewa ba. Kallon sa Sumayya ta yi wacce tun shigowar ta saki baki tana kallon ta. Miƙewa Yazid ya kalli Kulsum ya ce, "Are you sure kin ƙoshi?" Kai ta daga a hankali ya ce, "Then mu wuce, ga key ɗin mota. Ki shiga, bari na biya zan ƙara su." Amsa ta fita. Daga gefe take kallon yadda Suri ke riƙe Yazid, gaba ɗaya kishi ya cika ta. Sai dai ta sani abin da take bai dace ba. Zuciyarta ta ki ɗauka. Bai ko kalli Sarayya ba, ya biya kuɗi ya juya zai fita. Ganin haka ya saka ta biyo shi. Da sauri ta riƙe shi ta ce, "Ya Ruhi." Kallon da ya auna mata ne ya saka ta sha jinin jikinta. Dan ta san tabbas ta sake dagula abin da ta samu ta shirya. To amma kawai ba za ta bari ƙawayenta su fara gulma a kanta ba. Bin bayansa ta yi, bakin cikin ta ɗayan da ya fakin ba nan ta yi ba. Hakan ya saka ta sauri don ta je ta ɗauko motar ta. Ita da ta sani ma mota haya ta shiga, ai da dole a tafi da ita. Kafin ta je ta ɗauko motar, Yazid ya ga motarsa da gudu ya babban. Don da alamar ran shi a ɓace yake. Kulsum ku gaba ɗaya ta kasa gane abin da yake faruwa. Ita a ganin ta ita ce ya kamata ta yi ɓacin rai, amma ta rasa gane dalilin da ya saka Yazid ya fi ta fushi. A wajen traffic ya tsaya, ya shafi suma kansa yana limshe ido. Kallon ta ya ga tana kallon window, a hankali ya ce, "Dan bani ruwa." Ruwan da ɗauka ta buɗe ta miƙa mai. Ganin bai amsa ba ya saka ta waigo. Kallon shi ta sake miƙa mai. Baki ya buɗe ya ce, "Tuƙi nake." Tana ɗan fushinta ta sa mai ruwan a baki. Shayi sannan ta zare ya ce, "Kishi kike? Ko na ce ta dawo motar nan ne, na ga kamar zai fi." Kai ta kauda ta ce, "Ni dama na ci wani abu ne? Tsakanin miji da mata dama wa ke shiga?" Dikin da ya so ya daure sai da murmushi ya ƙwace mai, ya jinjina kai ya ce, "Haka ne, kuma matan ma balle da suka daɗe da sanin juna." Kallonsa ta yi, kallon da ita kanta bata san ta iya ba, daga haka bata sake cewa komai ba. Ganin haka shi ma ya ƙunshi dariyarsa. Abu ɗaya ya sani, zai hukunta Sarayya. Amma sai shi da ita, ba don komai ba, sai don bai son Kulsum ta sani. Har suka isa gida bata ce komai ba. Yana fakin ko magana bata yi ba ta fita da sauri ta yi ciki. Binta yi da kallo yana murmushi. Ɗaki ta wuce ta zauna a bakin madubi ta kalla kanta. Haushin kanta ne ya kama ta. Da sauri ta tashi ta cire abayar ta ninke ta shiga wanka. Tana wanka tana mita. In ka san haka ne sai ku fita ku biyu. Ko kuma da za ku dawo ni sai ku sauke ni ku tafi tare. Ko dan ban da abin hawa. Wato yanzu ma baka shigo ba kana can kana jiran matarka. Masu matar da aka daɗe da sanin juna, masu mata manya. Mutuwa ta gaban madubi ta zauna tana kallon madubi tana goge jiki. Sai kuma ta tsaya ta ce, "Matar da suka daɗe da sanin juna, sai ka ce wani ya ce ba su daɗe ba." Ji ta an ce, wai dai a dinga tunawa saboda wanda suka manta. Da kuwa ta kalle shi. Wani abu ne ya taso mata ta riga da sauri don ji ta yi kwalla na neman cika mata ido. Ina tsaye jikin bango Ya tako ciki ya zauna akan dressing mirror ɗin inda take tsaye. Ya jawo ta ya ce, "Ni Allah kishin mai kyau yake miki." Kallon ta irin kallon da ta mai ɗazu. Ba ta son magana don dab take da yin kuka. Zagayo da ita ya ce, "My baby, wato kin iya rigima ashe." Juyawa ta tana neman barin gwan, hannu ya saka ya sake dawo da ita jikinsa. Kan wuyanta ya kai fuskarsa yana limshe ido, yana cewa, "Ni wannan kishin ya isa haka. In yi min yawa ni ba zan iya jure shi ba." Kwace jikinta ta ce, "Wanda aka daɗe da sanin juna tana can ni." Yanda ya riko ta ne ya saka ta yin shiru, akan goshinsa ya kai fuskanta. Idanuwansa a limshe suke ya ce, "Ya isa kin ji?" A hankali ta ce, "To ai." Bakinta ya kamo ya ɗan sha ƙasan leɓenta sannan ya ce, "Ya isa kin ji?" Kai ta ɗaga ba wai dan tana so ba. Sakinta yana murmushi ya ce, "Ni sallah akwai labarin da zan baki." Kai ta ɗaga. Toilet ɗin da ya nufa don yi alwala, saƙo ya shigo wayarsa. Kafin ya karanta sai kuma waya ta shigo. Ganin PA Abbas ya saka ya ɗauka ya ce, "Ina ji." Abbas ya gyara murya ya ce, "Yallaɓai, gaskiya babu wata mace da marigayi ya sani. Ka san shi ba mai hayaniya ba ne. Daga shi sai matan shi sai kuma marigayya, in dai matan da yake kulawa ne." Yazid ya ce, "Matan shi?" Abbas ya ce, "Eh, akwai wacce ta rasa Adama. A yanda na ji, ta rasa bayan rasuwar shi da kwana 7." Jikin Yazid ne ya ƙara rawa, da sauri ya riƙe sink ya ce, "Kana da hotonta?" Abbas ya ce, "Ban da shi, amma in kana so zan nema a tura ma." Ba zai wuya ba, don a Zamfara ne. Kuma ka san iyalina na can. Mutuwarta, ya aka yi ta rasu? Abbas kai da ya ce, "Hatsarin mota dai, don ko gawarta ma ba a gani ba." Kashe wayarsa Yazid ya yi yana bin Kulsum da kallo, wacce har lokacin bata saki fuska ba tana shafa mai, tana turo baki. Kamannin marigayi ne suke sake bayyana a fuskarta. Wani abu ne ya ji yana riƙe mai zuciya. Nan da nan ya ji numfashinsa na kaiwa da komowa. Jin wani irin jan numfashi da ake yi ne ya sa Kulsum waigowa. Idanuwar ta zaro ganin Yazid da riƙe da sink, idanuwansa gaba ɗaya sun shanye. Da gudu ta ƙarasa ta riƙe shi a jikinta, tana cewa, "Ya Yazid, ya Yazid." Gaba ɗaya ta rikice don hawaye har sun fara gudu a fuskarta. Hannunta ya ce, "Ba ni filo." Da gudu ta sake shi ta ɗauko. Rarrafuwa ya bar toilet ɗin, ya jingina bayansa a jikin filo ɗin yana zuƙan numfashi yana saukewa. Kulsum banda hawaye babu abin da take yi, ta riƙe shi gam ta kasa sakinsa. Ya fi minti 10 yana yi kafin numfashinsa ya dawo daidai. Idanuwansa ya sauke a kanta, ya ƙaƙalo murmushi. Zai yi magana ya ji ta rungume shi, ta saki wani irin kuka. Cikin kukan ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Na daina, na tuba kaji." Kuka take wanda hakan ya saka yake jin kukan har cikin ransa. Ji ya kasa hana ta, don ji yake kamar kukan da yake son yi ne take yi mai. Idanuwansa sun kaɗa sosai sun yi ja. Gani yake kamar duk wani farin ciki na rayuwarsa na neman zuwa ƙarshe. Shi dai da alama Allah haka ya tsara mai rayuwarsa, babu farin ciki mai ɗorewa. Rungume shi ta ɗago ta yi, har lokacin kuka take yi tana cewa, "Ka yi haƙuri kaji." A hankali ya shiga shafa bayanta, cikin wahalalliyar murya ya ce, "Sumsum, na baki labarin Baba Ƙarami ko?" Ɗagowa ta tana kallon idanuwansa da suka yi ja sosai. Yi mata wani murmushi da tunda take ba taɓa ganin yanayin fuskarsa haka ba. A tsorace ta ce, "Wani abu ya same shi ne?" Kai ya girgiza alama a'a ya ce, "Su uku ne a ɗakinsu. Baba Ƙarami shi ne babba. Sai dai mahaifiyarsa ta haifi yara huɗu suna rasuwa bayan shi kafin ta haifi twins." Idanuwansa take kallo ta ce, "Mommy?" Kai ya ɗaga a hankali ya ce, "Eh." Ita da ɗan uwanta Abdullahi. A hankali ta ce, "Yana ina?" Kai sake girgizawa ya ce, "Shi ma ya rasu. Baba Ƙarami shi kaɗai ya rage. Kin san me saka suke ce mai Baba Ƙarami?" Kai ta girgiza tana kallon shi ya ce, "Saboda shi ya riƙe su bayan rasuwar iyayensu." Murmushi ta ce, "Bawan Allah, da alama ɗan aljanna ne." Kai ya ɗaga, zuciyarsa fata kawai take hoton da aka ce za a turo, Allah ya sa ba na Umma ba ne. To kuma me saka yake so ya kasance ummanci? Akalla Kulsum ta san wane ne mahaifinta? Tsoron kalaman Daddy ne da yanda Ammi ta yi reacting akan maganarsa da safe yake dawo mai. Idanuwansa ya rintse, baki ya buɗe zai yi magana kawai ya ji ya kasa. Jawo Kulsum ya yi matsi a jikinsa, in har Kulsum ‘yar uwarsa ce, in har da sa hannun Daddy a abin da ya samu Umma, ya yi alƙawari ba zai ƙyale su ba. Ya kuma sani Baba Ƙarami ba zai yafe musu ba, don ko ya san shi sun kuma san shi, baya yafiya in dai aka cuce shi. Ya sanar da su duka yana yafe komai amma ban da cutarwar ɗan uwa. Bai kuma san ƙarya, bai kuma yadda da mugunta ba. Yanda ya matse ta sosai kamar za a ƙwace ta ne ya saka jikinta ya yi sanyi. Wasu zafafan hawaye ne suka gangaro mata. Tabbas ta sani Yazid na santa. Insha Allah yanda ba shi da mutane sosai a gaban shi, za ta yi ƙoƙari ta zama mai inuwa, inda zai dinga jin daɗi in ya kasance kusa da ita. Za ta yi ƙoƙari ta rage kishi ta mai da hankali kan mijinta.
Gaba ɗaya jikin shi ya mutu, ji yake zuciyar shi kamar za ta tarwatse. Kenan sun kai ya shiga girgizawa yana sake matse ta a jikinsa. Shi yasa ganin farko ya ji santa kamar wanda aka sa mai a ran shi. Ashe ita jininsa ce, tilo wanda Allah ya bashi a ɓangaren mahaifiyarsa. Baba Ƙarami bai taɓa haihuwa ba, don bai yi aure da wuri ba, har sai bayan rasuwar mahaifiyar Yazid da kusan shekara 5. Sannan aka haɗa shi da wata bazawara, tana da yara biyu a aurenta na farko. Shi ya ce Yazid ya ishe shi, shi ya saka ko da aka ce ya je asibiti a duba su, ya ce ba zai je ba, don ya fuskanci ƙalubale sosai bayan rasuwar iyayensu akan dukiyarsu. Wannan dalilin haka ne ya saka ya riƙe ƙannen shi da kanshi. Ya ɗauko ƙanwar mahaifiyarsa da masu aiki suka zauna da su har girman su suka yi aure. Kusan tare suka yi aure da Uncle Abdallah, wanda shi kuma ya auri Ammi, ‘yar abokin Baba Ƙarami da suka yi makaranta tare. Shi ya saka da ya rasu aka haɗa su da Daddy. A ganin Baba Ƙarami Ammi ta zama ‘yar uwa, gashi ba su da kowa a tsatson sai Yazid. Ashe akwai Kulsum. Wannan tunani ya saka ya ji zuciyar shi na sake rauni. Duk inda ya zo ya daure sai da hawaye suka gangaro saman kuncinsa. Jiruwa ya ɗaga a kafa ta ya saka ta ɗago a hankali. Mida ta yi sake ƙanƙame ta. Dandanan ita ma ta fara kuka tana cewa, "Wani abin ya faru ne? Ko mami ka tuno?" Idanuwa ya rintse yana sake riƙe ta kamar wanda za ta gudu. Tsoro da fargaba sun dame shi, ya zai yi in Daddy na da hannu? Kulsum a hankali ta ce, "Ka tashi mai sallah, ka gama magariba za ta iya yi yanzu." Ta yi magana tana ɗago shi. Wannan karan bai maida ta ba. Ta kalle shi, don yanayinsa kaɗai ya sa ta san abin da yake damun shi babba ne. Hannunsa ta kamo ta ce, "Ka tashi kaji." Kallon ta ya zuciyarsa na cikin wani irin yanayi mai wuya fassarawa. A hankali ya ɗaga kai alamar to, tashi tare da yin alwala suka yi sallah a tare. Tana tasbihi ta ji shi akan cinyarta. Ya sa hannunta a cikin gashin kansa tare da rufe idanuwansa. A hankali ta shiga shafa mai kai tana kallon fuskarsa wacce ke sanyaya mata zuciya. Idanuwansa a rufe ya ce, "Samsung, sunan da baba ya saka miki Kulsum Shu'aib. Wani ne Shu'aib ɗin?" Tana murmushi ta ce, "Ka manta ne na faɗa ma sunan ƙanin baba ne." Murmushi a hankali bai sake cewa komai ba. Haka ta ci gaba da shafa sumar kansa, wanda shi kuma zuciyarsa take cike fal da tunani kala-kala. Ba shakka bai taɓa tsoron abu kamar yadda yake tsoron wannan ba. Don ko yana ji kamar farin cikinsa ya kusa yankewa. To in haka ne, Ammi da Umma kishiyoyi ne kenan? Shi saka Umma tana ganin ta ta gane ta? Dan farin zani ta mata ba irin na Daddy ba, shi ya saka shi bata gane shi ba. Wani wahalallen bacci ne ya gaba da shi, wanda a cikin mafarki yake ganin Baba Ƙarami ya raba aurensa da Kulsum ya ɗauke ta. Nan da nan zuba ta soma keto mai yana girgiza kai. Kulsum da ke shafa mai kai tana daddana waya, da sauri ta ajiye ta mai da hankalin ta kan shi. Hannu ta saka a saman fuskarsa ta ce, "Ya Yazid, ya Yazid." Tsara saƙon da ya shigo ya sane ya saka ya buɗe ido a firgice. Hannunta na kan kirjinsa ya kalle ta da idanuwansa jajaye. Ita gaba ɗaya ta gama tsorata ta ce, "Menene? Mafarki kai?" Kallon ta ya sauke wata wahalalliya ajiyar zuciya. A hankali ta sunkuyo ta ɗora goshinta akan nashi, sannan ta sumbaci saman leɓensa ta ce, "Baccin yamma ne, ka san dama ba a san shi." Ido ya limshe ya ce, "Sake yin abin da kike." Da sauri ta nemi ɗagowa, hannu ya saka ya maida ta ya ce, "Sake." A hankali ta sake kai bakinta kan leɓensa. Nan ya kama ya fara sumbatar ta. Ɗagowa yana ci gaba da sumbatar ta, inda yake mata ne kai ka ce ƙwace mishi ita ake shirin yi. A hankali ya sa hannun shi cikin rigarta, inda ya fara sarrafa ta ne ya saka gaba ɗaya ta fara sauke wani irin numfashi. Lalle ta yi missing ɗin Yazid, don jin jikinta take yi sosai take buƙatar shi. Hannu ya saka ya ɗauke ta maida ta kan gadon a hankali, ya kamo hannunta, ya raɗa mata a kunne. "Zo na koya miki abu." Kallon sa idanuwan da suka yi raurau, nan da nan ya ɗora ta akan cinya sai ya zare mata rigar jikinta. Wani irin limshe ido ta yi, ta saki nishi. Inda take jin shi yana bin kowace gaba ta jikinta da salo mai rikitarwa. Gaba ɗaya ta gama fita hayyacinta. Ƙofa suka ji ana bubbuga musu. Ran Yazid ne ya kai makura, a fusace ce, "Wane ne?" Don Kulsum har ta jawo bargo tana neman lulluɓawa. Sarai tana wuce ta ce, "Ya Ruhi, kiranka ake yi." Cikin takaici ya ce, "Kuma wane ne? Kice ina zuwa." Kallon ƙofar ta kamar ta balle ta ta shiga ta ga me suke yi. Ta ce, "Daddy ne ya aiko ni sai ba." Tsawa ya taka mata da ransa ba ƙaramin ɓaci ya bai ce, "Ba na ce ina zuwa ba?" Kulsum jikinta ne ya sanyi, ta kalle shi a hankali ta ce, "Ko za ka?" Cusa bakinsa ya cikin nata, nan da nan komai ya sake dawowa sabo. Bargon ya ture ƙasa, gaba ɗaya nishinta ne kawai yake tashi. Duk inda ta so kar ta yi ta kasa. Sai kuwa nishin nan hakkunanta ta jiyo shi, don kokin tafiya ta yi. Jikinta ne ya fara rawa, ta wuce ɗaki da sauri ta duƙunƙune a cikin bargo. Tabbas za ta iya kashe Kulsum saboda tsabar tsanarta da ta yi. Ta yaya za ta shigo rayuwarsa ta ƙwace mata Yazid haka? Ido ta rintse, sai dai hango Yazid take yi da Kulsum a gabanta. Su jira dare ya mana, amma dan bala'i tun yanzu sun kule kamar dama jira suke kwanan ta ya shiga.
Yazid sai da ya samu nutsuwa ya tabbatar ta samu ita ma, sannan ya kalle ta, ya jawo ta kan kirjinsa. Kwantar da kanta ta cike da kunyarsa don abubuwan da ya koya mata yau ta sha mamaki. A hankali ya ce, "Na je ina ji sai isha'i zan shigo. Mu kwana a ɗaki na?" Kallas da ya ganin yanayin ta ya saka shi murmushi kafin ta ce, "Sumsum yau ne planning mu je da gidan kuma abubuwa ba su yiwu ba. So gobe insha Allah sai mu je. Dan ina son ki moving daga gidan nan as soon as possible." Mamaki ne ya kama ta, sai dai bata tambayi gaggawar ta menene ba. Ta ce, "Yadda ka ce." Janye ta ya ce, "Bari ne wanka na ji." Kai ta daga a hankali. Har ya sauka ya dawo inda take, hannunsa ya buɗe mata. Cike da kunya ta dago, ya rungume ta a jikinsa ya cusa kansa cikin wuyanta a hankali ya ce, "I love you, baby." A hankali ita ma cikin irin muryarsa ta ce, "Love you too." Kissing ɗin wuyan ta yi sannan ya sake ta, ya shiga toilet. Wanka yi, kafin ya fito ta zura hijabi, ta ɗauko mai jallabiya a ɗakinsa ta ajiye mai. Fitowa ya kalle ta cike da jin daɗi. Kuncin da ya ja ya ce, "Gaba ɗaya an mallake ni." Fuska ta tamke ta ce, "Wanda aka gansu tare ai su ne masu matsayi." Alhamdulillah, to yanzu bar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi Asabar da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 39. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da like a kashi 10 farko don ba da damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.